Mafi akasarin iyaye su ne ni a fahimta ta ba su cika playing role ɗin da ya kamata su taka ba. Na alhamdulillahi an samu ci gaba na makarantu da gine-gine.
Sun yawaita.
Eh, sun yawaita. So amma daraja da inganci na ilimi shi kuma ya ragu. So kaga abubuwan suna da yawa. Shine misali ka ɗauki hanyar da ake koyarwa yanzu, ba irin ta ba ne ake koyarwa a da, sabida a da za ka tadda yanayin koyarwa ya fi wahala ma bisa yanzu, saboda yanzu kusan a sauƙaƙe komai. To amma kuma ilimin ya kasa ba da a samu ingancin da ake nema yanzu. So kaga mafi akasari in ka kalla sai ka ga ɓangaren guda biyu ne. Wani lokaci akwai matsala ta malamai, wani lokaci akwai matsala ta su ɗalibai. So wani lokaci
To su iyaye ba su da rawar da
Za mu zo wurin iyaye misali. Su kaga ka ɗauki waɗannan mutanen biyu a su ne farko za mu Ɗalibai su ne sai an same su, su kuma sai a yi magana akan iyaye.
Malamai da ɗalibai.
Su kaga in ka ɗauki wannan, su ma za ka in ka tafi yawancin makarantu kana bibiyar yadda abu suke gudana, sai ka ga iyaye suna da ƙoƙarin su turo 'ya'yansu makaranta, su kuma malamai suna ƙoƙarin su zo makaranta su karanta da ɗalibai. So daga nan sai ake samun wani gap da yake faruwa, saboda mafi akasarin iyaye su ne ni a fahimta ta ba su cika playing role ɗin da ya kamata su taka ba.
Bibiya da sa ido
Yawwa, eh, so da yawa ba sa yi. Kaga in ka kalle su, duk wanda yake ganin ya kai ɗan shi makaranta, kamar yana ga ya riga ya gama aikinsa.
Ya gama nashi.
Eh, ba Yau, eh, ba.
Ya sauke nauyi. To misali in uba ko uwa, misali iyaye in general, suka kai 'ya'ya makaranta, menene kake ganin ya kamata wato su rinƙa yi ta fuskar sanya ido wajen ganin cewa yaron ya samu ilimin da ya kamata?
Eh, to kaga abin da ya kamata a matsayin ka na uba, dama ka san haƙƙi ne ka samar ma ɗanka da ilimi. So kaga ya kamata tun da ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, so ka san wani irin ilimi kake so ɗan ya samu. To kaga in ka san ilimin da yake so samu, so duk sanda ɗan ya dawo Yawwa, kaga za ka kai shi, ko bayan ka kai shi makaranta kuma duk sanda ɗan ya dawo za ka riƙa sa ido a kansa, shin me ya koyo, me aka koya masa.
Za ka san wani makaranta ya kamata